Ya kama? Yawwa, ya kama ko?
Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shine Alaramma Hashimi dan Maulana Shehu Usman Bauchi, wanda zai fassara da Sayyidi Bashiru dan Maulana Shehu Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. A nan wurin, bayan a baya ya haɗa ƙissan Annabi Adamu da Hawwa'u da na waɗanda Allah ya rubuta suka zama mushrikai a jikokin Annabi Adamu da Hawwa'u. Wato tunda Annabi Adamu da Hawwa'u a matsayin mace da namiji, shaiɗan ya yaudare su, sun haifi ɗaya, ya ce su sa masa Abdulharis, wasu malamai suna ce Abdushamsin. Ala ayi halin, sai aka ɗauko duk wani jinsin ɗan Annabi Adam wanda ya taɓa haifan ɗaɗan ya zama arni, tun daga lokacin har alƙiyama ta tsaya da su ake, ba ayyana ba. Na Annabi Adamu da Hawa su ne kawai ayyanannu. Ragowa duk wani wanda ɗa ne tsakanin iyaye ya tashi a mushriki, to da iyayen ake da suka mai da suka haɗa wa Allah tarayya. A yi shi kuna ma la ya kulku shay'an, a yi shi kuna sa haɗa tarayya ma Allah ma abinda ma la ya kulku shay'an, abinda wato bai iya halittan komai. Ita kalmar ma da Larabci ana itilaƙinta kan mufradi da musanna da jam'i da kuma namiji da mace. Ma la ya khluqu, shi za ka ga ma la ya khluqu da mufradi in ya zo ƙa'ida ce wa hum yukhlaquna da jam'i. Abubuwan da abinda bai halicci komai ba, a'a, bal ma su aka halitta su dodanni. Yana cewa wata kuzu min duni alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna wa la yamliku li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. A cikin suratul Nahl yana cewa afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tazakkaruna. Sa haɗa wa Allah tare abinda bai halittan komai. A'a, su waɗannan gumakan su kansu halittan su aka yi. Abin mamaki a nan wajen masu bautan gumaka shine Allah ya yi dukkan bayi don su bauta masa ne, shi yasa ya halicce su. Su kuma masu bautan gumaka sun halicci gumaka don su bauta wa gumakan. Ana gani yadda abin ya yi saɓani. Allah ya halicci bayi don su bauta masa, shi kuma mai bautan gunki ya sassaƙa gunkin ne don ya bauta wa gunkin. Allah kuma ya halicci bayi ne don bayin su bauta masa, shi kuma shi ma yi gunkin, amma ya yi shi kuma yake bauta masa. Inda da wanda zai bauta wani tsakanin gunki da mai bauta masa, gunkin ya kamata ya bauta mai bauta masa, don mai bauta masa ne mahalicci, shi kuma gunkin abin halitta. Ma la yakhluqu shay'an wa hum yakhluquna wala yastati'una li anfusihim Lahum nasran wala anfusahum yansuruna, ba sa iya kawo kansu ɗauki na taimako na komai. Wala anfusahum yansuruna, wala lahum nasran, ba za su iya taimaka masu bauta musu ba, za su iya taimakon kansu ba. A nan wurin akwai Sayidina Ma'azu dan Jabal, Allah ya kara masa yarda, yana cikin matashin sahabbai da suka musulunta tun farkon musulunci. Akwai abokinsa Ma'azu ibn Amr, duk sunansu ɗaya, duk matasa ne. To sai da musulunci ya shigo Madina, sai suka fara yada da'awa cikin hamasa. In dare yayi, sai su bi gumakan mushrikai na Madina su rurrusa. Gari ya waye, sai ko ina a samu gunki a rushe. Faja'alahum juzazan, su ma su ba ma illa kabiran ba, ba wanda suke ragewa. To in an tashi a rasa ya aka ko su wulaƙanta gumakan. To shi Ma'azu dan Amru, babansa na da rai, kuma har yanzu baban mushriki ne, gunki yake bauta. Yana wanke gunkin, ya tsaftace shi kullum, ya shafa mata turare, ya kimtsa shi, ya masa tsafta, ya bauta masa. To sai suka haɗa baki su matasan nan guda biyu, da Ma'azu dan Jabal da Ma'azu dan Amr. Amma gunkin na baban Ma'azu dan Amr ne, Amr ibn al-Jamuh. In dare yayi, sai je su kama gunkin baban nasu, baban shi Ma'azu dan Amr, sai je su kama shi, su jefa shi a kwatami da dauda da kazanta, su haɗa shi da turoso, su sa. Akwai wata rijiya a Madina da ake jefar da mushen karnuka da abubuwa. Sai je su haɗa shi da kare, su ɗaure shi kamar tagwaye shi da karen gunkin. Idan baban ya zo da safe yana neman ina gunkin zai bauta, bai ga gunkin ba. Ya bi sawu, ya bi sawu, sai ya samu gunkin a cikin wannan. Ya yi ta faɗa, yanzu Allah za a yi wa haka? Allah za a yi wannan ƙazanta? Ya wanke shi, ya wanke shi, ya gyara, ya shafa musu turare, ya maida shi. In dare baban ya kwanta bacci, sake ɗauka, sake maida shi, su ɗaure shi da kare, su haɗa shi da kayan ƙazanta. Kullum baban ya gaji da sayan turare, kullum yana cikin sayan turaren wanke gunki, ya wanke, dare ya yi a sake jefa shi cikin ƙazanta. Sai ran ne ce, kai dakata, ga gatari na ajiye ma. Ya ga gunki, ya kawo gatari ya ajiye mar, ya ce ga gatari, in kana da amfani, ga makami na ajiye ma, duk wanda ya kawo ma hari zai haɗa ka da kare, ka daddatsa mun shi, ka kashe shi. In da har ka da amfani, ka amfani kanka da kanka. Shikenan, da zafi sai samu ga gatari ajiye, an kama gunkin, an haɗa shi da kare, an tsoma su a ƙazanta, an jefar. Sai ya ce, to tun da ka kasa yi wa kanka, nuna nima ba ka yi mun komai ba kenan. Ya gaya gunki haka, tun da ka kasa yi wa kanka, ya nuna nima ba ka yi mun amfanin komai ba, da haka na kafirce maka. Ya je kalmar shahada wajen Sayyidina Mus'ab ibn Umair al-Muqri, wanda shine ambassador manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, wanda ke koya musu Qur'ani. To shi dalilin musulunta sa, wannan ƴaƴan nasa su suka masa wa'azi ta hanyar wayo, su ɗauki gunkin su wulaƙanta. To shine fala yastadi'una lahum nasran wala anfusahum yansuruna. Gumakan ba sa iya taimakon waɗanda suka bauta musu, kai wala anfusahum, ba sa iya taimakon kansu ma, wala anfusahum yansuruna. Ko su aka kawo hari, ko an ɗaure su da kare, aka ajiye musu gatari, aka ce su rama, ba sa iya ramawa. Nan malamai suna cewa za ka ga ana ba su wawul jama'a, jam'in man yaƙilu, ba man la yaƙilu ba, cewa a sawa'un alaihim ad'atumu amantum samituna, ko nan falasa ibnu lahum falasa diuna, kamar mutane masu rai masu hankali, lahum nasran wala anfusahum yansuruna, jam'i na irin ma yaqilu ma ko man yaqilu nake nema, jam'in mene? Man yaqilu, ba na ma la yaqilu ba, na waɗanda suke da hankali. Me yasa? Saboda masu bauta musu su a da'awarsu gumakan nan ba kawai suna da hankali ba, har ma alloli ne. To shine sai aka bi musu da haka. Kuma a Ƙur'ani ya saba irin wannan a wurare da dama, yana cewa ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'uruna. Kaga udkhulu, a gaya wa taron kiyashi, yadda ka san ko alhazai ne ko ɗansu malamai, a ce ku tashi ku shiga gida, da wau irin na masu hankali. To Ƙur'ani ya saba irin wannan amfani da luga, wato amfani da Larabci a irin wannan na ƙwarewa, wanda sai dai a koya wurinsa, ba dai shi ya koya ba.
وإن تدعوهم دعوتموهم أم أنتم سامتون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yatba'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Wa in tad'uhum ila al-huda, wayannan gumakan da za ku kira su ku ce ku zo mu je gida, ga hanya ku zo ku biyo, ku zo mu nuna muku hanya daga nan zuwa gida, ko daga daji zuwa gida, ko daga nan zuwa wani waje, ko ga wani abu mai amfani mu je mu samu, ko ga wani abu mai cutarwa ya zo mu gudu don mu tsira. Dama amfanin shari'a ya kai ka ga dukkan abu mai amfani, ya kuɓutar da kai da dukkan abin da zai cutar. To la yatba'ukum, ba za su saurare ku ba. Da za a gobara zai taso, kowa zai yi ta kansa kuma kowa zai tsira, sauran gumakan kawai wuta zai zo ya kona, suna ganin wutan har ya gama kona su. To ya nuna kenan kaga da farko an jeranta su da sifan allantaka da arna suka yi musu da'awa suka gaza. Afa man yakhluqu kaman la yakhluq la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna. Zaka iya comparing wanda yake halitta da wanda baya yi, ko kuma wanda ya halitta da wanda kuma shi halittansa aka yi. Yanzu ko mota, ka ce da maƙerin mota da motar duk ɗaya, magana ce ta hankali. Keke, ka ce wanda ya ƙera keke da hankali da ilimi da shi da keken duk daidai suke yayi. Wanda ya kujerar nan da nake zaune sassaƙa ta, tunda shi ma gunkin sassaƙa shi ake yi, kafintan da ya sassaƙa kujerar da shi da kujerar duk hankalinsu ɗaya, sanin ya kamata su ɗaya, kuma ilimin su ɗaya. An yi wa kafintan adalci? To sannan kuma abin takaici, kafintan da ya wannan kujeran shi ke bauta mata. Shi mai bauta gunkin fa shi ya gunkin, kamar yadda ka san masassaƙi, shi ya sassaƙa abinsa kuma yake bautawa. Shi kuma Allah ya yi shi ne don ya bauta masa. Maimakon ya bauta Allah sai je ya ƙera nashi Allah yake bauta masa. Sawa'un alaikum adawtumuhum, daidai ne a gare ko ku kira su ko kuma kar ku kira su, am antum samituna, ko ku shiru ba ku kira su ba, duk ba za su amsa ba.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم وادعوهم وادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Fad'uhum. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Shi wancan bawan Allah Sayyidina Amr dan Jamuh, wato wanda ɗansa ke ɗaukan gunkinsa da shi da abokinsa su je su ɗaure gunkin da kare su wurga a cikin bola, da ya musulunta a wannan shekarar, dama yana da ɗan ɗingisawa. Lokacin da za a je yaƙin Uhudu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya disqualifying ɗinsa daga sojoji masu zuwa yaƙi. Ya ce sallallahu me yasa? Ce baka ganin kafanka tana ɗingishi? Ya ce sallallahu wannan ɗingishin na zai hana ni shiga aljanna? Ya ce a. Ya ce to ka bar ni in je yaƙin nan. Da aka je yaƙin, radiyallahu anhu, sai Allah ya rubuta masa shahada a can, da shi da surukinsa Abdullahi baban Jabiru dan Abdullahi. Shi baban Jabiru dan Abdullahi yana auren kanwar Amr ibn Jamuh, da haka Amr ɗin nan kawun Jabiru ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo bisa shuhada Uhudin sai ya ce ku duba mun Abdullahi, Abdullahi dan Amr baban Jabiru kenan, da shi da amininsa Amr ibn Jamuh, ku musu kabari ɗaya. Saboda yawan mamata a Uhudu ana haɗa mutane biyu uku kabari ɗaya, kabari ɗaya. Sai ce da Allah ku haɗa su kabari ɗaya, domin ko a duniya ma tun suna da rai ma aminan juna ne, ba abin da yake raba su sai bacci. Da haka ku haɗa su a kabari ɗaya. Haka aka haɗa su a kabari ɗaya don su nuna karama. An bisne su da wajen sama da shekara 50. Lokacin Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan ya zo zai tono hanyar ruwa a Madina, sai ya ce dan Allah duk waɗanda suka san inda suka bisa shuhada Uhudin da yake ruwan zai biyo ta wurin, aje a gyara su, a gyara musu wurin kwanciya. Wallahi da Jabiru da ransa ya ce shi ya san kabarin babansa da kawunsa inda ya bisa su. Da ya je ya bisa su, hatta murmushin da suka yi ran da aka sa su a rami ba su daina ba, ba su daina murmushin ba, hatta jinin da ke cikin likafanin su bai bushe ba. Haka aka ɗaga su Aka sake gyara su, aka kimtsa, aka canja musu. To wannan kenan. Innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Waɗanda kuke kira, kuke bautawa kuma bayan Allah nan, gumakan nan, a'a, ba alloli ba ne, bal su ma bayi ne kaman ku, ibadun ne amsalukum. Fad'uhum, ku kira su ku gani gumakan, falyastajibu lakum, ku gani ko za su amsa muku, in kuntum sadiqina, in abin da kuke da'awa na allantaka gaskiya ne. Wannan ayoyi zaka ga masu ra'ayin Wahabiya yawanci suna amfani da su kan muridai da shehanansu. Sai ce muridai suna zuwa suna tawassuli da shehanai, wannan tawassulin ibada ne. Suna kiran sunan shehanai suna tawassuli da su, suna ja musu wannan ayan, innal ladzina tad'una da ibadun amsalukum. Wai suna kabari kana tawassuli, wai fad'uhum falyastajibu lakum, ku kira ko za su amsa a kabarin, ba su amsa ba. Cewa in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Ko kun kira su ma ba za su ji kiran naku ba. Kai ko sun jin ma, tunda mamaci yana ji, mastajabu lakum, ba su amsa muku kira ba. Ranar kiyama ko za su kafirce da shirkan da kuka haɗa musu. Ba mai baka labari na gaskiya kamar Allah al-khabiru. To nan bambancin wannan, su da za ka tambayi mushrikai masu bauta gumaka, bauta musu kuke? Ce eh, bauta musu muke yi, amma muna bauta musu ne don su kusatar da mu zuwa ga Allah. Shi kuma tsarin shirka tun da ya fara a tarihin ɗan adam, ba a taɓa mushrikin da ake ce masa kai mushriki ne mai bauta gumaka yana musu ya ce a'a ba, ba taɓa yi ba, ba taɓa. Tun da ake yin kafiri, ba taɓa kafiri da ake masa kai kafiri ne ta ni ba kafiri ba ne, da ce bai karɓa ba, addini ba addininsa ba ne. Ba taɓa wani mushriki da haka muridan nan da shehana suke bautawa yadda kowane arna ya saba a baya, tunda hanyar arna ba taɓa canjawa ba. Har Allah da kansa yana nuna mana irin abin da ya kamata mu mu yi mamaki mu ba, ya ce atawasau bihi balhum qaumun taguna. Wai arnan nan kan wasiya suke wa juna ne? Ya faɗi na Annabi Nuhu, a ya faɗi na wa fi adi idza sana alayhim riyal aqi, ya faɗi wa fi samuda iz qila lahum tamatta'u, ya ce wa qauma Nuhu min qablu, ma'ana min qabli adin wa samuda innahum kanu qauman fasiqina. Da ya ce a atawasau bihi, wai su arnan nan kan wasiya suke wa juna ne? Ya zama kafircin bai canjawa. Allah ce balhum qaumun taguna. To da arnan da masu ɗariƙu da gumaka suke bautawa yadda 'yan salafiya ke da'awa, ba za ka ce musu kuna bautawa shehane su ce a ba haka ba. Za su ce eh, suna bauta musu, amma dan su matsar da su kusa da Allah. Amma babu muridi da yake da'awar shehinsa Allah ne in ban da kafiri mai da'awar shi ɗan haƙiƙa ne. Shi ko ɗan haƙiƙa da farko ba ma musulmi ne, barantana muridi, arne ne, kafiri ne. Kuma idan kafircinsa zai taɓa shehu, to daidai ke da kai da'awan kafircin Kiristoci zai taɓa Annabi Isa. In dai bauta wani Allah zai sa shi ma abun nan, a'a, in dai bai da haƙƙi a ciki, ba abin da sa Allah ya kama shi abin da bai da haƙƙi. Adalcin Allah ya fi da haka. Faɗuhum, ku kira su, falyastajibu lakum, ku kira gumakan ku gani, wato ku kira su kawo muku ɗauki ku gani, in kuntum sadiqina, ku gani ko za su ba ku amsa. Ba su ba ku amsa ba. Saboda kamar yadda wasu ayin suke faɗi, Annabi Ibrahim ya tambayi arnan Babila, ma ta'buduna, cikin suratul Shu'ara. A suratul Yaqin ya ce ma za ta'buduna a ifkan alihatan duna Allahi turiduna fa ma zannukum bi rabbil alamin. A suratul Shu'ara ya ce ma ta'buduna, suka ce na'budu asnaman, ba su koye ba, na'budu asnaman fa nazallu laha akifina, gumaka muke bautawa. Ba taɓa wani yana ƙoƙarin liƙa wa kafirai kafirci sace mu ba kafirai ba ne, mu musulmi ne, ba taɓa yi ba. Ba za a fara kan yan ɗariƙa ba. Ashe da kafiran ne su ma da ba zai ana ƙoƙarin liƙa musu kafirci suna a'a ba zai yi ba. Dole ba zai yi ka musu hukunci da kafirci ba, musamman suna kalman shahada. In ka ce hailalan, na ji kwanan baya na ga wani a social media yana faɗi wai babu masu kare tauhidi da masu kare sunna kamar irin wannan mutane, in ji shi. Sai yake cewa ba kamar masu zikiri suna hailala, suna dukan ƙirji suna hailala, wai hailalan Suna yi a fatar baki ba. Na ce to in dai masu hailala na mushrikai ne, ya kamata ce Abu Jahli ma babban zakiru ne a Makka. Sahabbai su Abubakar ko suna ƙoƙarin hana shi shirka da dukan ƙirjin nan yana zikiri. Su ko sahabbai suna ƙoƙarin daidaita shi kan sunna, ya daina zikiri, ba haka ba ne, a zuci kawai ake itikadi, haka ne? Abinda Annabi ya nema a Makka fa shine zakiran nan suke yau. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah tuflihu, kafa ɗaya ma ce su faɗa ya lamunce musu aljanna. Zakiru ya faɗa ba iyaka kuma ya zama mushiki, ai ba zai yi ba. Wannan ya kamata a gyara. Faɗuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Alahum arjulun.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها؟
A'ayunun yubsiruna biha.
أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم آذان يسمعون بها؟ قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum azanun yasma'una biha? Qul ud'u shuraka'akum summa kiduni fala tunzirun. Allah yake tambaya, wato tun suna da'awan allantaka, sai aka jera su da waɗanda suke bautawa su kafiran, sai ya zama kafiran ma sun fi su, don kafiran suna iya kwatan kansu in za a halaka su, suna iya guduwa, gumaka ko ba su iya guduwa ba. To yanzu sun kasa kasau, ya zama ma alahum arjulun, shin suna da kafafuwa ne yamshuna biha da za su iya tafiya da kafafuwan in an biyo su a guje za a halaka su? Am lahum aidin yabdishuna biha, ko suna da hannayen da su iya danka in maki ya kawo musu hari suna iya kama shi su rufta masa? Am lahum a'yunun yubsiruna, ko suna da idan da su iya ganin masifa in ta tinkaro su guje mata? Am lahum azanun yasma'una, ko suna da kunnen da in sun ji gargaɗi wani masifa zai faru su gudu su tsira, suna da shi? Ashe sun gaza ma wanda ba zai iya kwatan kansa in an zo halaka shi, ta zai ka tsammaci zai ƙwace ka? Kai fa kake kwatansa. A nan wurin an taɓa samu wani cikin sahabbai yana ba da labari, yana gode wa Allah cikin ni'imar Allah bayan ya musulunta. Ya ce wata rana da yake suna da babban gunki a Kaba, suna da shi a gida na ƙabilu na family, in mutum zai tafiya kuma tun da na gidan ƙato ne, na barantana na Kaban kuma ya fi shi girma, ba zai ɗauku cikin kaya ba. To in za a bauta masa wanne za a samu? Sai ya je ya kwafi gunkin nasa na gida, ya yi ɗan ƙaraminsa wanda zai zama portable, za a iya ɗauka, ya yi shi da wato sai ya daddaka ko na dabino ko wani abu, ya yi shi ɗan ƙarami, sai ya sa cikin kayan, lokacin bauta fito sai ya fitar da shi, sai ya bauta masa. To sai je daidai sak wannan gunkin na gida amma na dabino. Bayan ya cire ƙwayan dabino, ya niƙa dabino ya zama tuwo, sai ya yi gunki da wannan tuwon dabina, ya sa cikin kaya. Ana nan ana nan, tafiya ta yi nisa, sai fara jin yunwa. Tun yana da ɗan guzurinsa yana ci, yana ci, har guzuri ya ƙare, saura Allahnsa kawai ya rage. Kuma aka yi sa Allahn nasa da dabino aka yi shi. To da yana jin yunwa, abinci ya ƙare, tun yana jin kunya, ka san yunwa ba ta da kunya, sai ya fito da wannan gunki ya ajiye shi. Ya ce da Allah, yana magana da gunki, ce ka yi haƙuri, zan ɗauki bashin hannunka ɗaya da Allah, in mun je can na neman dabino in daka in maida ma. Sai ya ɓalla hannu ɗaya sai ya ci, da niyyar in an je bashi ne zai nemi wani dabino ya daka ya maida mar hannun shi. Kaga am alahum arjulun am lahum aidin am lahum azanun ko ayunun am lahum azanun. Za mu bi gaɓoɓin nan ɗaya bayan ɗaya kaga yadda ya musu. Shikenan ya ɓalla hannu ya ci. Ba yi so ba, zango ya ƙara nisa kuma abinci ya ƙare, kaje ya fito da shi, to Allah sake ranta mun na hagu. Sai ɓalle hannu hagu shi ma ya ci. Da aka ƙara nisan yunwa da mai, sai ɓalle kafar dama.
Aka ƙara nisa, yunwa ya dame shi, ya sake ya balle kafar hagu. Ƙarshe dai balle kai, ƙarshe ya cinye gunkin nan gaba ɗaya, ya zama gunkin ya yi fana'i a cikinsa. To a nan da ya cinye shi, da ya iso sai ya rasa wa zai biya. Tun yana mai yaranci hannunsa ne akan zai biya shi ko ya ranci ɗaya hannu, yanzu ba ma gunkin, in ya tashi biya wa zai biya kenan? Kaga daga nan sai ya gane cewa lallai shine yanzu lokacin da Allah musu ni'imar musulunci yake dariyan wannan wauta da ya yi na yin gunki na abinci, wanda hatta kafafuwa da Qur'ani ya faɗa anan, amlahu alamu arjulun yamshuna biya, amlahu aydin yamshuna biya, amlahu ayni sai Allah ma zan yasa biya. Yana kallo aka cire kafan, bai hana ba shi gunki. Yana kallo aka cire hannun, yana kallo aka cire kai, aka cinye shi, ba abin da yayi wa kansa. Qul, ka ga musu ya sallallahu udu shurakaakum, tunda kuna ban tsoro da gumakanku, yadda kafiran ɗan uwana Annabi Hudu suke ce masa inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in, yace musu qala inni ushidu la washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an summa tunziruni. To ni ma qul ushrakakum summa kiduni fala tunziruni. Yadda ɗan uwana Annabi Hudu yake cewa mutanensa, ku tara gumakan naku da kuke cewa wai gumaka suka jefe ni, shi yasa nake wannan sururi. To ku taro gumakan naku, ku haɗa duk kaidin da za ku mun da tsafi na gunki, kar ku ɗaga mun kafa, kar ku wato kar ku bani jinkiri ko na sakan ɗaya. Fala tunzirini. Shi an sallallahu alaihi wasallam ke gaya musu ma sun maki duni fala tunzirini, ku mun duk kaidin da kuka iya, kar ku ce za ku mun jinkiri.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna wali Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Inna wali, abinda za ban jin tsaro, yadda dan uwana annabi da yace qala inni ushidu la washhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fajida inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. To ni ma haka, inna wali Allahu alladhi nazzala alkitab, majibincin lamarina wato ba wani bane banda Allah da ya saukar da yake sassaukar da wannan alqur'ani, dan har lokacin ma qur'ani na ci gaba da sauka. Wa huwa yatawalla salihina, kuma shine majibincin duka wani bawa na gari. Imam al-Bukhari ya rawaito cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ala bani fulanin laysu li bi awliya, inna waliya Allah wa huwa waliyus salihin, aw kama qala ma zamana, cewa ni na barranta ga banin wani wala'i na kowa da kowa, na duk wani wanda ma ke ganin ko zai kawo mun ɗauki ko na abu, na koma wa Allah, Allah ne majibincin lamari na gaba ɗaya, don shi ke jibinta lamarin bayan Allah salihai.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansuruna. Allah ya sake maimaita wannan jumla dan ya nuna gazawa irin na gumaka, cewa waɗanda kuke kira ɗin nan koma bayan Allah kuna bauta musu, ku ce su ne allolinku, la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimakon ku ba, kai wala anfusahum yansuruna, ba za su iya taimakon kansu ba ma. Shine ayoyin ƙarshen suratul Hajji, ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa yazru'u zubabu shay'an la yastanqidhu minhu da'ufa talibu wal matlubu ma qadarullah haqqa qadari inna Allaha laqawiyyun aziz. Cewa Allah ya buga wani misali, jama'a duk mutane kowa ya saurara, masu bauta wanda kuke bauta na gumaka nan kuma masu bauta gumaka daidai da ƙuda, lan yakhluqu zubaban, daidai da ƙuda ba za su iya yi ba. Yanzu misali wani yana cewa ai an kawo robotics, an kawo artificial intelligence, ana irin waɗannan, to ya zai tafi da maganan tad'una lan yakhluqu zubaban? Yanzu ana yin mashin wanda yake a robotic ne, kuma ana iya mutum mutumi na roba yana gadin wani. Yanzu akwai cikin sarakunan Middle East nan, sarakunan Larabawan nan, Akwai wani wanda a cikinsu yanzu ya sallabi shi, masu gadinsa ba mutane ba ne, bai yarda da su ba, suna gefe. Amma babban mai gadinsa wani katon robotic ne wanda yake takawa yana ko jirgin sama shi kaɗai yake hawa jirgin saboda girmansa, saboda shi ba za a haɗa baki da shi ba, ba za a yi conspiracy da shi ba, ba za a ba cin hanci ba, ba za a bugo marwai a ce ka ɗan ɗaga ƙafa za a kashe mai gidanka ba, bai da maslaha. To in ka ce lan yakhluqu zubaban, kar ka manta shi fa kuda abinda ake nema kuda ɗaya namiji da kuda ɗaya mace, in duk kudajen duniya suka mutu za su sake haifan sababbi. Haka kowane ƙwaro da Allah ya halitta, amma ba wani a robot da bature zai yi da za a ce wai in sun yi aure suna iya haifan sababbin robobi, ba zai yi ba, ba zai yi ba. Da zaran batur ɗinsu ya mutu ko sun mutu ko ya ne, ko da ma an ce yanzu su ma suna koyi irin halayen mutum saboda magana artificial intelligence ɗin, cewa suna da wayo, suna iya suna gane abubuwa su ma da sauransu, ba sa dai aihuwa, ba su yi aihuwa ba, saboda wanda ya yi su matacce ne mutum, da haka yadda ya mutu haka su ma ba su iya aihuwa ba. Lan yaklu zuwa wala wuce maula wai sun zuwa shi Allah ya san izu minu. Idan kuda da zai ƙwace wani abu a jikin wayannan gumaka, ba za su iya bin kudan su kwato abin da ya ƙwace daga jikinsu ba. Ka ganin da ufa talib wal matlub, mai bauta gumaka ya raunana, gumakan da ake bauta sun raunana kenan. Ma qadarullah haka qadari. To anan shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da ya muhawara da mutanen Babila akan gumaka, sai faraga ila alim faqala ala ta'kuluna ma lakum la tantiquna, faraga alayhim darban bil yamin fa aqbalu ilayhi yazifun, cewa faja'alhum juzazan illa kabiran, ya daddatsa su ya bar babban su ya rataye masa gatari a kafada, kamar yadda Amrul Jamudin nan ya ajiye wa gunkinsa gatari, ce in kana da amfani ka kare kanka yan zo ɗaukan ka. La sadina lan wala anfusa min sunna wa anta dumu ila wude.
وإن تدعوا إلى الهدى لا يسمعوا فتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u wa tarayhum yanzuruna ilayka hum la yubsiruna. A cewa da zaka kira su zuwa ga shirya waɗannan gumaka, la yasma'u, ba su ji ba. A cikin malaman tafsiri akwai masu fassara wannan aya akan mushrikai, tunda cewa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirina wa ma anta bihadil umi an dalalati in tusmi illa man bi ayatina fa muslimun. Cewa kafirai idan suka ba da baya ya Rasulullahi, ko ka musu wa'azi ka kira su, sawun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu, ba su ji ba. Wa in tad'u ila huda la yasma'u, ya Rasulullahi, in ka kira su zuwa ga shari'a, su arnan nan kafirai ba za su ji ma kiranka ba, kunnen cikin ya mutu. Ba taɓa inda arna da Ubangiji suka ittifaki a magana ba kaman wajen makantansu da mutuwan kunnensu. Su sun gaya wa annabin Allah, su ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqrun wa min baina wa bainika hijabun fa'amal innana amiluna. Zukatanmu suna cikin wani konso, fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, gabarin abinda kake mana wazi ba za mu ji ba. Wa fi azanina waqrun, a kunnen mu akwai wani mai nauyi da aka saka kunnen, ko kai wazin ba za mu ji ba. Sannan wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai akwai hijabi, ko kana ba ganewa muke ba, gani muke bai kana mana ayoyi. Allah da kansa ya ce inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu, kamar yadda suka faɗi. Kuma fi azanihim waqara, inji Allah yace kan idanunsu kuma a khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa min baina wa bainika hijabun. Kuma yace wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina bil hijaban mastura. In kana biya Qur'ani ya sallah, mun sa hijabi tsakaninka da arna, ba sa ganinka. Kaga sun faɗi gaskiya, kamar yadda Yahuda suka ce wa qalat yahudu laysa nasara ala shay'in wa qalat nasara laysa yahudu ala shay'in, ya zo duka sun faɗi gaskiya. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana sarkin musulmi, ya gamu da wani mutum a Kufa, ya gaishe ce kaifa asbata ya amiral mu'minin? Yake asbatu afirru min ar-rahma.
Wa akrahu al-haqq wa usaddiqu al-yahuda wan nasara. To ranka dai lafiya, yace wallahi na waye gari ina gudun rahamar Allah, ina kin gaskiya, ina gaskata Yahuda da Nasara. Mutum ya daura hannu a karin ka daɗe, an ka ji da kyau abin da ka faɗa? Ce ƙwarai kuwa, yadda na ita haka. Ya ce to menene? Kaga saboda magana na ilimi. Ya ce rahama dai ruwan sama rahama ne, in ya sauko kuma guduwa nake, a firru minar rahama. Wa akrahu al, ban san gaskiya, mutuwa gaskiya ne, ba na santa. Wa usaddiqul Yahuda wan nasara, wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Nace sun faɗi gaskiya. Yahuda suka ce nasara ba sa kan hanya daidai, nasara suka ce yahudu ba sa kan hanya daidai. Yace lalle gaskiya suka faɗi. To shine irin wannan din, wa tarahum yanzuruna ilayka ya rasulullahi, zaka ga sun kura ma ido, wa hum la yubsiruna, amma ba su ganka ba. Wannan a fassarar mushrikai din kenan. Gumakan kuma akan yi su da idanu, gungurin ido, za a kamar suna ganin ka amma ba sa gani. To shi wannan na mushrikai din, ai ba ma mushrikan ba, malaman tafsirin ishara suna cewa hatta muminan ma, hadisin Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala na Uwaisul Qarani, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai za su ga Allah, wato akwai wani bawan Allah sun sai Uwaisul Qarani zai bayyana bayan Annabi ya bar duniya. Shi wannan bawan Allah idan ya bayyana, Abu kai Umaru da kai Ali za ku gan shi, in kun gan shi ku ce muku addu'a, ga kamanninsa, ga kamanninsa. Kullum Allah zai suka zo daga Yaman, sai na Umaru, Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Umaru ya rasu. Bayan nan Abubakar ya rasu, Umaru na khalifa. Kullum alhazai suka zo daga Yaman sai tambaya, mutanen Karan sun zo? Sai a ce eh. Ina Uwaisul Qarani? Sai su ce ai bai zo, mun bar shi na mahaifiyarsa hidima. Kullum haka, kullum haka. Ran nan dai sai suka ce ya zo. Yana ina? Yana can bayan dutsen nan yana kiwon raƙuma. Sai na Umar sai dubi sai na Ali ya ce tashi mu je. Tun da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su za su gan shi. Suna zuwa suka same shi sak kamar yadda Annabi siffanta shi. Sai suka gabatar da kansu. Sai na Ali ya ce masa wannan shine sarkin musulmi a yanzu, Umar ibn Khattab, khalifa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirikinsa, dan baffansa, kuma wanda ke auren yarsa Fatima, kuma baban jikokinsa. Sai to da ya ji Umaru ne sarkin musulmi, ya hau Umaru da wa'azi, yana ta masa fada, ittaqillah fi ummati Muhammad, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, tambayar da Allah zai maka. Umaru na ta kuka, yana ta kuka, yana jika gemunsa da kwalla, yana ta ya laita umma Umar lam talid Umara, ina ma uwar Umaru bata haife shi ba, da ya fi masa a ce ranar lahira za a tambaye shi ka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da ya kammala sai suka ce kai mana addu'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su nemi musu addu'a. To sai ya ce ba ku kaɗai ba, zan muku addu'a da dukkan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kammala sai suka ɗebo kuɗi da riguna su washe, ce kun gani tsirara ne, ai kun gani da kwarjalle da mafi a kafaɗa na, ga izar ɗina, ga rida, ai sun ishe ni, sun ishe ka. Yace ƙwarai kuwa, wannan iya abin da nake da shi kenan kuma ya ishe ni. Wannan raƙuman ma ba kyauta nake kiwon su ba, dirami 3 aka bani, aka biya ni, laka ya ishe ni. To ka zauna muna jin daɗin magana da kai. Ce ina, ai mutumin da yake zaune da Allah ba zai ji daɗin zama da mutane ba. Ya yi ban kwana da su ya tafi. To kafin ya tafin sai suka ce masa mu fa kana ba mu mamaki yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta ka saka ka ganka. Shin don Allah yadda Annabi ya san ka kai ma ka san shi haka? Ya ce wa Annabi Muhammadu ai ba ni tabi ba, ku ɗin ma mara aitu ma min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa zillahu. Ba abinda kuka gani na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai inuwarsa. Ba ku gan shi ba, inuwarsa ko gani. Suka ce yace ƙwarai kuwa. Sai suka ce masa walabnu Abi Quhafata, ko Abubakar dan Abu Quhafa shi ma bai gan shi ba? Yace ko dan Abu Quhafa bai gan shi ba. To don ka gaskata wannan sai ga Qur'ani na cewa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Ya zo like kaga wa tarahum bai ce mu'mine ba, bai ce mushrikai ba, bai ce ko wa tarahum kawai ya zo like zaka gansu. Duk wanda ya ga Annabi, Annabi ya gan shi.
Za ka gan sun ƙura ma ido kamar suna ganin ka, ba su ganka ba. Ka ga Uwaisul Qarani ya faɗi gaskiya kenan. Kuma annabin nan da ya ce sallallahu alaihi wasallam, da Uwaisu ya ce inuwarsa aka gani, har ya bar duniya ba a ga inuwarsa ba. Don me? Ai zatin da ake gani shine inuwa. Ai inuwa ba ta da inuwa, inuwa ba ta yin inuwa. Tunda wanda muke tare da shine inuwa, don me za a ga inuwarsa kuma? A inuwa ba ta yin inuwa. Saboda in annabi a jalalar matsayinsa da kusacinsa da Allah, in dai mala'ika ma in ya bayyana mana a jalalarsa mutuwa za mu yi. Jama'a, dole mu gane mala'ika bai kai annabi ba, mursali ba. Mursalai kuma ulul azmi sun fi su. Ulul azmi nan kuma ƙasa suke da shugaban halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga sai dai a ba mu abin da za mu iya ɗauka. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la, kuma dan gaskata ayar, ya Rasulullahi, zaka ga sun kura ma ido amma ba su ganka ba. Ayar gaba za ta tabbatar maka wannan maganar da annabi ake. Sun kura ma ido ba su ganka, sai ce kuzil afwa.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Kuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid al jahil. Ya Rasulullahi, ka karɓi abin da ya sawwaka na halinsu, tunda ba su ganka ba za su girmama ka yadda ya kamata a girmama ka, ba su ganka ba za su maka ladabin da ya kamata a yi ma. Daga ka karɓi abin da ya sawwaka na halayensu. Wa amur bil urfi ma'ana wa amur bil ma'rufi, ka umurni da abu mai kyau. Wa a'rid al jahilin, ka ba da wato mutum uku ne daga wanda zai halayensa komin kyautatawansa bai kai yadda ya kamata yau manzo Allah, sai annabi ya yi haƙuri da shi. Wanda zai umarni da mai kyau ya bi, mabiyi ne. Wanda zai aikin jahilci a kau da kai daga barin abin da ya na jahilci. Wa arid anil jahilina, ka kau da kai a sallah ga barin abin da suka yi na jahilci. Akwai Uyayna ibn Hisn al-Fazari, zamanin Sayyidina Umar ya zo Madina. To akwai dan dan uwansa a Madina ana cewa Hurr ibn Qais. Shi kuma Hurrun nan yana cikin wato cabinet din Umar ibn Khattab. Shi ka'ida members na cabinet din Umar dukkan su aramomi ne, baya memban da ba aramma ba. In dai kai ba makaranci ba ne ba za ka shiga fadan Umaru ba, sai dai ka gama abin da kake ka fita. Amma abokan zaman Umaru, dattawansu, matsakaitan shekaru, yara ƙanana su Ibnu Abbasin, gaba ɗayansu mahaddata Qur'ani. Kaga da Umaru zai dawo, jama'a, suwa zai nema ba mahaddata ba? To kaga kenan mun gode Allah da ya ba mu yawan haddan Qur'ani da yawa, cewa su ne abokan zaman Umaru. A taƙaice sai shi Uyayna ibn Hisn sai ya nema wajen Hurr ibn Qaisin, dan dan uwansa ne, dan Allah ina kamun kafa da kai, ina so in ga sarki musulmi Umaru ibn Khattab. To da ya ga Umar, sai Umar ya ce to ba damuwa, lokacin da muka zauna a fada ka shigo da shi. Shikenan sai aka shigo da shi. Yana shiga, da yake dawo mutumin ƙauye ne, sai koyi ƙauyancin, ya ce yamnal Khattab, ya Umarul Khattab, ka raba baka mana adalci ba, ka so kanka da yawa. A'a, Umaru da ya irin tumen nan nasu yadda ka san damisa ya taso mutum. Sai wurin ƙasar ya fara ce masa ya amira mu'minin, kuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Fama zala yuraddiduha, bai gushe yana mimita wannan ayan har sai da Umaru ya sauka, he ka ji numfashinsa kawai ke sauka kasa. Shi rawin ya ce wa kana waqafan inda kitabillah. Umaru in ka ja Qur'ani wani automatic break yake ja ya tsaya cak, duk abin da zai sai fasa ya daina da ka ja Qur'ani. Wa kana waqafan inda kitabillah, da ka ja ayan Qur'ani kaman a jininsa sai ka ji kaman ka daure shi, tsayawa zai. Yace ai Umar wannan jahili ne, shine Alqur'ani ke maka umarni cewa kuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Wa arid anil jahilin, ka ba da baya ga barin ayyukan jahilai. Wa imma yanzaghannaka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Fa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fastaiz billah innahu sami'un alim. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani, idan kuma lokacin da wannan ayan ta sauka ma manzon Allah sallallahu da Jibril ya biya wa annabi, annabi ya ce to ya rabbi kaifal ghadab, ya Ubangiji, a lokacin da zuciya ta tunzura ya zan yi daren? Sai wannan ayat ta biyo da aka ce kuzil afwa Wa amur bil urfi wa arid anil jahilin, duk abin da wani jahilci ka kauda kai. To ya zaka in zuciya ta tumo maka da zafi? Sai wannan ayat ta faɗi ya zaka wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Idan kuma shaiɗan ya tunkuɗo ka da fishi, da fishi, wani irin fishi mai ƙarfi da ya wuce ƙarfinka, ka ce a'udhu billahi. Kuma shaidan wannan ɗin shine hadisin Bukhari da Muslim na mutum biyu da suke cacan baki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ɗayan da aka gaya masa barkan magana ya fusata, hancinsa ya ɗaga har hancin na zufa. Sai annabi ya ce ayya, wallahi shaidan haka yake, yadda ka san maciji sai ya fasa kai akan zuciyar mutum. Wannan hucin daga wannan shaidanin ne na fishin mai zafin. Na san karatun da in ya biya yanzu nan zai sauka. Ka je ka ce masa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ga masa yana faɗi kuma sai ya sauka ya huce. Shine fa in ma yanzu gana kun shi ay nazgun fasta'iz billah innahu samiun alim. Wato yana daidai da na cikin suratul Hemin Fussilat cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a irfa billati hiya ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Da dai aiki mai kyau ba zai daidai da mara kyau ba. In an ma mai mara kyau ba da mai kyau ba za ka rama ba. A idfa billati hiya ahsan, ba bil hasanati ba. A'a, lallai take idfa billati hiya ahsan. A suratul mu'minuna ta idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata. Idfa sayyi'ata bimaza? Billati hiya ahsan, ba bil hasanati ba. Wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a. Mai aiki mai kyau da mai muni ba sa zama ɗaya, amma mai muni kam da mai kyau za ka rama. Allah ce a ka zaɓi wanda ya fi kyau ka rama da shi. To in ka haka me sakamako? Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ga maƙiyi rantsatse wanda maƙiyin ne na gaske, tsakaninku da shi ƙiyayya ne ba gaba, sai ga shi zama yadda ka san wani masoyi, abokin shawara, masoyi na ƙudda ƙudda, ba kwa rabuwa da shi. To da yake Qur'ani in yana magana kamar da psychology ɗinmu yake magana, da yake idfa billati hiya ahsan, kamar bawa ya tambaya, ya Ubangiji, in rama mai muni ba ma da mai kyau ba, da wanda ya fi kyau? Sai ya ce to bari ka ji, in kai haka me zai faru? Za ka wayi gari a duniya baka da maki ne, komin sai dai ya ƙi kansa da kansa, amma ba zai yi ƙinka ba. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatu, sai zama wanda kake gaba da shi ma ya zama ka annahu waliyyun hamim, yadda ka san masoyi ne wanda ba kwa son rabuwa. To amma Allah, ai wannan na da wahala, wa zan iya wannan? Sai Allah ya ce ƙwarai ko, ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Gaskiya ne, ba kowa ke iya wannan ba, sai waɗanda Allah ya ba su baiwar haƙuri. Ba mai iyawa sai masu babban rabo a wurin Allah. To amma Allah ai abun ne akwai nauyi, abun sai ka ji wani abu ya tunkuɗo ka, sai Allah ce shi ma ina da magani. Wa in ma yanzu ga naka min shi ɗaya nazgun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Idan shi ɗaya tunkuɗo ka da wani abu na bakin ciki, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah na ji kuma shine masani, zai ma magani abu.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Innal ladzina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah, ma'ana bayin Allah mutanen kirki, waliyai kenan. Idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, in wani abu daga shaiɗan ya zo ya shafe su, wato wani mai kewayawa na daga shaiɗan ya zo ya taɓa su saboda ya ɓadda su, tazakkaru, maza sai su farka. Shi annabi shaiɗan ma bai iya yiwa ran da shaiɗan ya yi alkawari zai ɓatar da mutane gaba ɗaya, sai da ya ware annabawa, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina. Annabawa ke ba mukhlisina. Mukhlis mai ƙoƙarin kwatan kansa ne, mukhlas wanda ba ma sai ya yunkura ba. Shi yadda muke, yadda ba mahaukacin da ke iya shiga wuta ya zauna, duk haukansa a ce wai da ya ga wuta sai ya ɗauka ruwa ne sai je shiga zauna, ana samun mahaukacin?
To haka annabi da sabo baya iya. Shi ba ƙoƙari yake kar ya sabo ba, ba zai ma yi ba ne. To sai ya zama a ƙasa da annaba akwai sahabbai da waliyai, su kuma su ne iza masam ta'ifu min shaytani, da shaytan ya zo ya matso ya shafe su, maza sai su farka, tazakkaru, sai su watsake. Fa iza mubsirun, sai gashi sun zama suna watsake, suna gani shaytan ya sobar da su, su ya uzu billah, su dawo daidai. Allah ya bar wannan windon ne kada sahabbai da waliyai su ce za su yi gasa da annabawa. Ya zama akwai inda suka gaza wa annabawa, su ba ma'asumai ba ne, amma su mahafuzai ne, ba sa iya babban kaba'ira. Za ka ga ba sa iya yi. In ƙarami ya faru kuma su yi ta kuka wa Allah, su yi ta nadama, su yi ta kaman za su kashe kansu don baƙin ciki. Ta wannan alamar mutum mumini kenan, ta zakaru fa iza mubsirun, sai zama sun farka, sun gani, za su dawo kan hanya daidai.
وإخوانهم يمدونهم بالغي ثم لا يقصرون.
Wa ikwanuhum yumiddunahum bil ghayyi thumma la yuksiruna. To su wayannan shaidanu na aljanu da shaidanu na mutane haka suke taimakon juna wajen batar da bayin Allah, wajen batar da mutane gaba ɗaya. Sai ya zama suna musu madadi na bata. Wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kitabu istu hadiyan wa laysa li min al-hidayati shay wa bu'isa shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min al-ghawayati shay. An aiko ni mai shiriya, amma shiriyar ba ta hannu, tana hannun Allah ne. An turo shaidan mai batarwa, batarwan ba ta hannun, tana hannun Allah ne. To sai ya zama su suke yadda mala'iku ke taimakon bayan Allah mumine wajen ibada. In kana ibada kuna zikiri, su zo su cika wurin. In kuna karatun Qur'ani, su cika wurin su. To haka shaidanu ma in ana sabon Allah haka suke zuwa suna ingiza masu sabon, suna daɗa tunkuɗa su ci gaba da yi. Kamar da mala'iku ke zuga mai ibada ya ci gaba da yana jin daɗin ibada, haka shaidanu kuma yumidduna bilgai sun mala'iku suna ba sa takaitawa. Alhamdulillah.
Akwai bawan Allah da ya ce akwai ɗansa mai suna Sabiu.
Na.
Da shi Sabiu ya samu aikin soja, yake son a yi mai addu'a, Allah ya bashi nasara kan aikin da ya
Allah ya bashi nasara. Insha Allah za mu ga Maulana shi ya masa addu'a, Allah ya bashi nasara.
Sai bayan Allah da suka aiko suna son a yi musu addu'a game da bukatunsu gaba ɗaya.
Allah ya biya bukatun mu. Za mu ga Maulana shi duka ya samu addu'a da mu da su insha Allah. Allah mana gafara, Allah ya ji kan mu, ji kan iyayen da iyayen da malaman da Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata da idautar baka ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun dukkan musulmi. Allah ya ja mana kwanan Maulana mu shi ya kara masa lafiya albarkar.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul fati.
Alhamdulillah rabbil alamin.